Sallau na gano, na ga abin zance magano.
A ke Adama da ke Kande kunduba matan liman da ita yarinyar kanta, na ce ku koma gida ku banna da mahaifinta, za mu warware, za a san yadda za a kamo bakin zara. Ku tafi ku. Eh.
Wallahi zuciyata tana saƙa min wani abu da nake ƙoƙarin na warware shi.
Akan wannan magana ne ko kuma dai wani abu ne na daban?
Akan dai wannan maganan ne, amma dai na san komai lokaci ne, kuma lokaci baya ƙarya, zai nuna kansa. Don na san lokaci ba zai bar magana na ta zama ƙarya ba.
Adama, zance kike, na kasa gane inda kika dosa, bari in raka ki mu je tare.
To, ki duba fa yarinyar nan, cewa fa muka yi ta kai mu gidan wanda ya mata ciki, amma ta ɗauke mu ta kai mu gidan mai gari Sallau.
Gaskiya ne haƙon.
Me yasa za ta kai mu gidan mai gari Sallau kai tsaye? To, amma ban sani ba, ko ni ce nake ma al'amarin kallon kamar akwai alamar tambaya?
A'a. Ina malima. Tashi za ka yi ka je ka taho min da mahaifiyarta. Amma kada ka sake wannan mara da'a ta biyo ta. Adama ba? Don wallahi idan ta zo gidan nan sai na sassaɓa mata. Ka ji na gaya maka.
Saudatu, kin tona mana asiri. Kin tona mana asiri, Saudatu. To yau sai kin gaya min wanda ya miki wannan cikin. In ba ka ban salwantar da rayuwarki. Hakan zai fi mun kwanciyar hankali. Ki gaya min waye miki ciki.
A maliman, a ƙyale mana wannan aikin, ai babba ne. A ƙyale ni ka banni da ita. Duk yadda za a yi sai ta gaya mu yadda abin yake. Ni zan warware matsalar nan. Kai dai yi maza gurin da na tura ka.
An gama da kai. Na gode.
Eh. Yi maza. Je ka rabu da ita. Rabu da ita.
Ai ba laifinka ba ne yallaɓai. Laifin iyayenta ne da suka sake ta sakaka take yawo a gari saboda rashin wadatar zuci.
Bari, bari wannan zance kyadi. Iyaye sun yi laifi, mu ma mun yi laifi ba kyakkyarin kuwa.
Ke, abin da nake so da ke, ko da iyayenki sun dawo, ki ja bakin ki ki shiru, ki bar mai gari shi ya san me zai faɗa. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Da za ta faɗa haka ne yarinya, ai da kin taimaka mu. Kina ji ko? Shi kuka ba naki ba ne. Kina ji?
Saudatu, Saudatu, ki ji tsoron Allah. Ki san za ki mutu ki je ki same shi. Kuma dukkanmu nan za mu je mu same shi. Da kunyan lahira gwanda ta duniya. Don ranar lahira mutane ne kala-kala, da wanda kika sani da wanda baki sani ba, za a nuna zunubanki a gabansu. Don haka ki gaya mana gaskiya, waye miki cikin nan?
Ai wannan yarinyar da kike ganin ta taurin kai irin nata, kina ganin ta kaman doluwa, to ba doluwa ba ne, mugun taurin kai da mugun hali irin nata ba zai bari ta faɗa abin da yake gaskiya ne ba.
Ba za ta faɗa ba. Ki yi wa Allah, ki yi wa manzansa, ki faɗa mana. Mu innan masu rufa miki asiri ne. Ai hannunka ba zai riƙe ya riɓe ka yanke ka yar ba. Ki faɗa mana wanda ya miki wannan ciki.
Kuma zan faɗa, amma dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri kar baba ya sani.
A'a.
Shine
Kan baba ya sani. Wani sani kuma, Saudatu? Banda sanin da yake na da ciki, wani sani ya rage kuma da ke so kar ya ji?
A'a, ke Saudatu. To ko tsohon naki ne ya miki ciki, ko kuma wannan hunturu na bana da muke ciki ne ya miki ciki? Eh? Eh?
A'a, a rufa a sa kai maganan nan, kuma ba na son a ce maganan nan ta fita waje. Saboda magana ce ta mu ta imu imu ta gida. Bara gurbin kwan jimina da ta saki. Tona shi fa wari ne da shi, ba shi da daɗi. Saboda na tattabara ma wari ne da shi, na ga kuma kwan jimina.
To.
A'a. Adama, kar ya zama zargin da muke yi mana ya zama gaske.
A'a Kande, haba.
Ai duk inda kura ta kai da maitanta ba za ta ci jinsinta ba, sai dai ta ci na wasu. Kin ga mu bar maganan nan kawai Kande, mu samo wani mafitan mu san me za mu yi.
Hayin sallau na gano, na ga abin zance magano. Abokin mai cin mushe bai wuce kamun dan wata ba. Hayin sallau, hayin sallau, hayin sallau, hayin sallau.
Taɓijan.
Tafa tafa salon kiɗan 'ya'yan yara, tsohon kwando uban buru sabon kaura. Wasan jogo ba a duhu ba ake mora, sai ai kora kafin a yi wasan kura. Hukuma ce amma take wasan karya, wani mulki.
Me ke faruwa ne haka? Me yasa me ka kake nema ka faɗi?
Ba komai.
Ba komai kuma?
Ina maliman?
Ranka ya daɗe.
To, maliman kai na wani babu yadda za a yi mu saɓa wa juna.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka taruwa za mu haɗu mu rufa wa juna asiri.
Ranka ya daɗe, to me yake faruwa?
Maliman, nan kusa aka fije kaza gidanka.
To ani ni rabona da kiwon masu fuka-fuki tun ina garin ɗan shayi.
To, abin da nake so in gaya ma, gida ga gida aka samu cikin Saudatu.
Alhamdulillah, an samu ja'irin da ya yi aikata kenan.
Ai yarinya ta samu cikin albarka tsafa ba, ina gaya maka maliman.
Me kake nufi ne?
To, wallahi ka san shi abu dama haka ike. Eh. Ni ne mata ciki.
Me kace ranka ya daɗe? Ranka ya daɗe.
A kai kai. Liman. Liman. Wallahi ka san ni na san ka. Ka san baka san bihin ba na ɗauki limanci na baka. Bayan ga mutane alarmomi a cikin garin nan ka fita ki. Wallahi in dai ba so kake rawaninka ya taɓa ƙasa ba ka sake ni. Kyadi.
Ranka ya daɗe. A kiyaye maliman.
Ranka ya daɗe.
Eh.
Yallaɓai.
Eh, na ga dantse ai. Koguna za mu nema mu baka, na ga kana ta ɗacin rai. Kaga. Yanzu hakan dai ta riga ta faru. Eh, a'a za ka sake daƙumata ne?
A ranka ya daɗe.
Ba za ka daƙume ni ne?
A ranka ya daɗe.
To, Jadi, za mu san yadda za a yi.
Abin da na gani kenan ne.
Tun da ka ce a bar maganan nan, ai dole mu bar shi mai gida. Amma fa ka sani har yanzu maganan Adama yana yawo a cikin zuciyata.
Kai. Ku can. Ku can. Ke. Ka age ɗan nan mu gani. Ke nawa nawa ne gyaɗar?
20 da 'yan goma.
20? Yarinya iyayenki kamar ba sa son ki, wannan nawa take wannan? Kin siyar gaba ɗaya. Kin sai da gyaɗar taki gaba ɗaya. Kika ce goma goma da 20 ko? Amma ni matsala ta yanda ake wannan iskar ba na so in ina cin gyaɗa in na hura ta tana ɓata min jiki. Zo mu je zan siye gaba ɗaya. Kin ji ko? Zo nan.
A'a, sai na ɗan yi nisa ki riƙa biyo ni. A? Zo, zo. Kai. Ai, kin san duk wajen nan namu ba mai gyaɗa mai daɗin irin taki. Wace ta 20, wace ta 10? Wace? Wannan? To, kin ga. Ɗan bari ki kuɗin. Matso ki karɓi kuɗin. Matso ki karɓi kuɗin. Nawa ne a hannun naki?
Lafiya?
Lafiya? Lafiya? Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗe? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. A'a. Wale, wai mahaifin yarinyar nan me yake ciki ne kamshi kan?
Yanzu dai na bar shi can ya ce min zai je wajen mai gari Sallau ya yi masa bayani.
Eh? Gun wannan azzalumin mutumin zai je ya faɗi wannan magana? Me yasa zai faɗa wannan azzalumin mutumin wannan magana?
To, ni dai na haka ya faɗa min, ya ce min zai je.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki bashi ki mishi magana. Bai kamata ya ɗauki wannan zancen ya kai wa wannan azzalumin mutumin ya je ya faɗa mishi ba fa. Bai kamata ba fa.
To, zan yi ƙoƙari dai in na je sai in sanar da shi, sai in gaya mai ya yi ƙoƙari ya gane.
Ina yarinyar take yanzu?
To, yanzu tana can na bar ta a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wai an bi dandali inda ake wasa ga baki ɗaya? An tattambayi yara ko akwai wanda aka yi a gaban shi ya gani? Tunda ita har yanzu bata gane hayyacinta ba?
Har yanzu shiru, ba mu samu wani labari ko a dandali wani wanda ya ce ya ga wanda ya ɗauke ta ya mata wannan abun ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ai kana kallo. Allah baka bacci. Allah in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba Ubangiji. Ubangiji kana ganin abin da aka ma yarinya ƙarama. Allah ka bi mata kadinta. Allah ka tona asirin wanda ya aikata wannan abu Ubangiji ba don mu ba. Kai! A ce wai ba hali ‘ya'ya ƙanana su fita? Ba hali? Kai!
Yawwa, kana ji ko?
A'a, wai goma goma ina jarumin ta ka kai. Lafiya na ganka da a rikice.
Kyadi, ina cikin tashin hankali. Wannan kazar da na taɓa, kazar bala'i ce, kazar masifa ce.
To akwai wata kaza da zaka taɓo don mai da tsohon yawu har hankalinka ya tashi? Ina garin nan, Sallau na garin nan har hankalinka ya tashi.
Kyadi, Abin da baka sani ba, ba kazar da bana taɓawa. Har 'yan tsaki wanda ba su fara gashi ba, taɓawa nake. Ban taɓa taɓo kazar, wannan kazar fa ta mutu fa.
To ba To ai ba wannan tsakuwa ba, ko giwa ka taɓo, in dai ina raye, sallau na raye, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Don haka ma ka daina ɗaga hankalinka.
Allah ko?
Eh.
Adama, idan har mazajen mu ba su iya ɗaukar mataki akan wannan abin da yake addaban garin nan ba, kamata ya mu fito mu shafa mu idan mu toka, mu shafa mu bakin mu bakin tukunya.
Haka ne Saratu, amma ta ina kike ganin za mu fara tunkarin irin wannan masifar da take damu?
Ki tara mana mata, mu wayar da su abin da muka sani. Kin ga idan har suka fahimta, hakan ne zai kawo sauƙi ko kuma ma ya kawo ƙarshen wannan masifar da take addaban garin nan. Kuma kin san wani abu? Wai a duk lokacin da aka tashi za a yi magana ko a yi zanga-zanga a garin nan sai su ce wai a tare a rufa wa juna asiri. Ke ki ji irin wannan haukan saboda Allah.
Saratu kenan, Saratu uwar zance, shi yasa fa nake son ki.
Eh mana, ki tuna fa wancan satin na baya da ya wuce, 'ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana. Dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba. Wannan abin ya ta'azzara ai.
Haka ne Saratu, amma kin san meye matsalan jama'an mu? Yau idan da ki kasance baki da lafiya, ko kina ciwon kai ko zazzaɓi, babu wani ko wata da za su ɗauki wannan cutar da kike su sa a jikinsu. Babu, sai dai kawai su ce miki Allah ya sauke. Wai don tsabaragen suna ƙaunar ki.
Abin da yake ban mamaki kenan, ashe kin fahimta. Duk fa cutar da mutum zai yi, sai dai a bi ka da sannu. Mutum fa ba zai ɗauki cutar nan ya zo ya sa a jikinsa ya baka dakon ciwo ba. Sai dai ya kalle ka da idanuwa. Kin ga ko ai ko mu haƙurin mu ya je ƙarshe.
To tunda haka ne, me zai hana mu ijiye al'ada a gefe guda? Mu ɗauko wayewa ta fuskan addini domin mu bi kadin waɗanda aka cuta, musamman yara ƙanana.
Haka shine daidai. Yanzu goben Allah ya kai mu akwai suna a gidan Binta mai dambu. Sai mu haɗu a can a tattauna, ko ya kika gani?
Su waɗannan su ne magadan ku? Ita waccan jan ƙosan ita ma har da ita a ciki?
Ita ce mai ɗakin nasa.
Ikon Allah. Wannan ƴaƴansa ne? Ƴaƴan marigayin ne?
A'a. Ya'ya wayannan ba?
Eh. Eh, ita ta haife su?
A'a, ba ita ta haife su ba.
To. To me suka zo ku me kuma aka zo aka min duru duru?
Shine.
Ba kai rabo ba ne?
Ranka ya daɗe inda.
Ka yi rabo?
Na raba.
To menene ne min duru duru?
Yanda ka aika dai in yi rabon nan ka ce a ware nasu, kowa a ware, aka ware man, aka kuma ware na ɓangaren ka.
To shi ba to ba shikenan ba.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
To, ina jinki.
Akwai gona ƙatuwa da gida a hayi, kuma na ji ba a sa da su ba.
Ranka ya daɗe, na san da su ai. Ai wannan ɓangaren mai gari ne. Sai daga baya.
Za ki koya mana liman aikinsa ne?
Za ki koya rabon kenan.
Ya?
Hattara da tsohuwa, hattara. Kina tare da ɗan yau.
Ranka daɗe, ita mace ce fa. Timuni ta ɗauka, kuma ƴa mace ce. Ranka daɗe. Timuni ne kawai. Daga shi ba ta da komai.
Ta kuma yanzu ta karɓi sumunin?
Ta karɓa, ta karɓa.
Ke ashe munafuka ce? Ashe munafuka ce ke? Ana rabon ki ɗauki sumuni ki ɓoye gidanki, sannan kuma ki taho kina ci akwai wani? To rabon da aka bata an ƙwace, sai kin kawo sumunin da ke gurinki an haɗa shi an raba.
Shi ne daidai ranka daɗe. Shi ne.
Ya dan menene kam kawai ba abin da ba kai. Ya? To dan me za ta ɗauki sumuni ta ɓoye? Kai liman. Yanzu sumunin nan zai kai nawa a kasuwa? Eh.
Kai goma.
Hattara, hattara, hattara.
A je gurin sarkin dillale a ce muna da sumuni zan na sayarwa, duk Allah duk Allah ku samo mai siye ya ma kuɗi.
To.
Eh.
Kawo lafiya goma.
Su ne mazajen namu, su ake gani.
Kawo lafiya goma.
Ranka daɗe, yana farati akai na kada.
Su ake gani ake jin tsoron mu. Ke abin da aka bata an ƙwace, sai kin kawo su abin da kika je kika ɓoye gidanki. Yaya ana rabo za ki je ki sai ki ɗauki wani abu ki je ki ɓoye?
Wai shi ranka ya daɗe, shi sumunin babban ne, babban ta ɗauka ko ƙaramin?
Ni ban sani ba. Babba ne?
In ai da aka raba Eh, da aka raba aka tura mata, aka sake tura mata.
Guda ta ɗauka su.
Kashi uku ana murgina mata.
Eh?
Eh.
Ranka daɗe, tumunin takaba.
Hattara tsohuwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.